Wani biya da zan yi akan kwamishina na addini ko na harkokin shari'ar musulunci na Kano, wani hira da aka yi da shi da na gani ɗazu. Ina so in ƙaryata shi kan abubuwa guda biyu don ya yi ƙarya, kuma na san saƙo da ya kai masa yanzu live ne, mutanen Kano ma za su ji. Na ji hiran da aka yi da shi, ɗaya ya ba da reference da ni, ya ce akwai wani malamin addini a Bauchi sunansa Dr. Idris Abdulaziz, ya yi sakin baki akan manzon Allah. Har wai shari'a, hukumar shari'a ta Bauchi har ta shirya da ya zama da ni. Eh, an shirya da ya zama da ni, amma zaman bai yiwu ba. Amma da kace na yi sakin baki kan manzon Allah, wannan ƙarya kake yi, sufi maƙaryaci, ƙarya kake wallahi. Ni ban yi sakin baki ga manzon Allah ba, ƙarya kake yi. Ni ban yi sakin baki ba, ƙarya kake. Kai ku yan dare ku ne kuke sakin baki. Kuma ya ce wa an kama su Baffa Hotoro da makwabcinsa yanzu suna hannun DSS. Wannan ma ƙarya yake, maƙaryaci. Ba wanda ya kama su. Hasali ma yanzu magana nake, Baffa Hotoro yana Makka yana umra. Sheikh Habibu kuma yana nan a gidansu. To ina ne aka kama su? Maƙaryaci. Baka kunyan Allah, baka kunyan mutane, ka ce an kama su, waya suna nan hannun DSS da kai su wajen shari'a. Ka ji maƙaryaci. Yanzu nan kafin shigo nan mun yi magana da ɗaya shi ya ne na'ibin Baffa Toron Habib, ya ce wallahi ƙarya ne malam. Wallahi ya ce ƙarya ne. Babu hoton kama yana ma iya ma mun yi magana da shi, ya ce malam gani yanzu zan tashi a jirgi. Amma gashi da wai kwamishina ya zo yana wannan ƙarya yana yaɗa mutanen Kano. Haka mutanen Kano kusa wannan mutumin maƙaryaci ne. Bai cancanci a bashi kwamishina ba, maƙaryaci ne. Maƙaryaci ana bashi kwamishina? Bai cancanta ba. Kuma a ma'aikatan shari'a? To mu dawo kaina, wani sakin baki na yi da na ce ba na neman taimakon manzon Allah in na shiga musiba shine sakin baki? Ku kuma su ba yan ɗari kuma na sakin baki ne kuka yi? Ba ga ɗan uwanku nan ba a Ghana, waƙan da ya yi, kai ma Allah ne, Abdullahi mai Kana ma Allah ne, ko ba haka ba ne? Abdullahi mai Kana ma Allah ne. Ya ce kai Jacob ɗin nan ma Allah ne, ce kai kowa ma Allah ne. Wannan kafircin gashi nan, ku me yasa ba kira ku ba? Ba kanan ku ne aka ce wani ya fito yake cewa ko manzo Allah ya hana shi maulidi, wallahi ko sai yayi ba. Dan za ku ce wannan? Ba kanan ku ne Abdul Inyas, bawon Inyas ba ya ce in manzo Allah ya fito daga kabari sun take kansa, ko ba kanan ku ba ne? Ba kanan ku ne aka yi waƙan cewa ku bar tambaya Inyas ya fi Allah, ko ba kanan ku aka yi ba? Ba kanan ku ne aka yi baban uban Allah Inyas ba, ko ba kanan ku aka yi ba? Ba kanan ku ne aka yi lam yalid wa lam yulad ba? Ba kanan ku aka yi ba? Maƙaryaci, maƙaryaci. In ana kama a ku da yanzu ba kowa a waje, yan dariƙunku. Haka ba, da haka su ba Hotoro ba kama su ba, ba wanda ya kama su. Ya kamata DSS su masu fito su ƙaryata wannan maƙaryacin. Kuma ni da kace na sakin baki, me sakin baki? Oh, ku an rene ku akan manzon Allah ma Allah ne ko? In kun zo musiba sai ku kira shi. Sai sa ma mawaƙan ku suke cewa wa zai baka in ba annabi ba? Annabi ne daba'inka, annabi ne jalabinka. Wato ku aqidan ku kenan ko? Annabi ma Allah ne ko? Wanda ya ce ya dogara ga Allah, ya samu Allah, ya rasa Allah, musiba ta same shi yayewa Allah, wa shine sakin baki ko? Ku da kuka da kin yasi Allah, kuna roƙonsa, ku je kabarinsa Senegal, ku yi sujjada, ku masa bauta. Har aka hira da wani sufi, wani mulhidi zindiki, a bidiyo yake cewa wallahi da a bashi zaɓi da ya je kabarin manzon Allah Rauda Madina, gare ya je Rauda ta Inyas a Senegal. Gashi nan kwa Facebook ku gani. Zindiki, zindiki. Me sakin bakin da na yi? Na sake baki a gidan uwarwa, gidan uwarwa na sake bakin, gidan uwarwa na sake bakin. Da nace na dogara ga Allah, nace ni Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne.
In na shiga musiba ba dan kira shi ba, ba na son taimakonsa, taimakon Allah nake so, shine sakin baki. Sakin baki a gidan uwarwa jahili wanda bai san tauhidi ba, bai san waye Allah ba, bai san waye manzon Allah ba, baya rarrabe mai halitta da wanda aka halitta, baya rarrabe Allah da bawansa. Mai aqida irin ta dan anti, kowa ma Allah ne, komai ma Allah ne, kowa ma ana roƙonsa. Wallahi na yi mamakin wannan kwamishina. Wai wani malami Dr. Idris Abauchi ya sakin baki. Na sakin baki a gidan uwarwa. Cewa da na yi musiba ta same ni bana neman taimakon kowa sai Allah, ne sakin baki. Saboda kai mulhidi ne, saboda an sha da kai guban bid'a, guban shirka, guban hada Allah da wani. Shi yasa kake ce na sake baki? To dan ina dan sake baki, me yasa ba yi muƙabalar ba? A kure ni, a daure ni kamar da aka daure dan kuka daure dan garin ku Abdul Jabberi. Eh? Me kace? Me aqida irin ta ku ta subanci, ku kuka daure shi. Ko ka daure shi. Magaryaci. Yanzu ka ji kunya, DSS ba su kama su ba, ƙarya kake yi. Kuma su kama su akan ne? In ana kama kan sakin baki ne, duk su ba in kana ko da zai tsira? Ko da aikin ku ne? Kai duk su ba da kashe a kai duk wanda aka kashe ma akan sakin baki na manzon Allah, shi waya tarihi? Wallahi tallahi su ne. Babu ahli sunna ko ɗaya, ahli sunna ba sa sakin baki akan manzon Allah. Mu ne masoyansa na hakika. Mun ba shi haƙƙinsa, mun biya ma Allah haƙƙinsa. Manzon Allah ya fi kowa daraja amma ba a roƙonsa. Manzon Allah ya fi kowa kima amma ba a bautansa. Ka ji da kyau sufi, ɗan ɗariƙa, ɓacecce mai ɓatarwa. Wallahi da na ga bayanin sanan.
الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, muna kan hanyar mu daga garin Jidda zuwa garin Makka don yin umara cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana cikin mizani na ayyuka na gari. ‘Yan uwa, a kan wannan hanya kafin mu isa garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummul Qura kenan, kafin mu isa haramin Makka akwai wata 'yan nasiha da ya kamata a ce mun juyar zuwa ga 'yan uwa. Na farko, 'yan uwa, ya kamata a ce wannan abu da ya faru ya tabbatar muku da cewa waɗannan mutane fajirai ne, fasikai ne, kuma tatattun maƙaryata ne. Kuma ya kamata ku auna duk wata magana da za ta fito daga bakin sufaye 'yan ɗariƙa. Ku tabbatar cewa ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, fajirai ne, tatattun marasa tsoron Allah ne. Yanda suka yi mun ƙarya ko suka yi mana ƙaryar cewa wai muna hannun hukuma, wai hukuma ta kama mu, to kama haka ne ba shine fa ƙaryar da suka yi mana cewa wato za su yaƙe mu ta hanyar su ce maganar da muka yi ɓatanci ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da muka ce ba a bautar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mun zagi manzan Allah. Idan ka ce ba a bautar mala'iku, ba a bautar annabawa, ba a bautar kowa, Allah kaɗai shine abun bauta, ko fiyayyen halitta Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ma ba a bautarsa koma bayan Allah, ba a neman taimakonsa koma bayan Allah, shi ma neman taimakon Allah yake yi. Shi ma Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, shi ma ga Allah ya dogara, shi ma neman taimakon Allah yake yi. Kuma abin da ya koyar da mu kenan, dogaro ga Allah shi kaɗai da neman taimakon Allah shi kaɗai.
Wai wannan maganar wai da muka faɗa, wai ita ce wai ta zama zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To jama'a, ina ganin ba sai an muku wani ƙarin bayani ba, kun gane cewa waɗannan mutane tatattun maƙaryata ne. Sun cika social media suna yaɗawa, suna ta wato murna, suna farin ciki, wai sun ce wai jami'an tsaro wai sun kama mu. Wai jami'an tsaro sun kama mu, ga mu muna garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga mu a ƙasa mai tsarki, za mu tafi ɗakin Allah kai tsarki, za mu tafi ɗakin Allah. Za mu je mu yi ɗawafi ga ɗakin Allah. Za mu je mu yi aikin umara, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Daga nan za mu wuce kuma ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan za mu wuce ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗannan fajirai, waɗannan tatattun maƙaryata, wato sun cika gari suna cewa suna hannun jami'an tsaro. Wallahi sai da na iso nan ake nuna min cewa ga abin da mutane suke rubutawa, ga abin da suke faɗa. To jama'a, kun gane cewa waccan maganar ta farko ita ma ƙarya ce? Jama'a, kun gane mutanen fajirai ne? Kun gane babu tsoron Allah cikin al'amuransu? To amma tunda mu muna kan hanya ta ibada, kada su hana mu talbiya. Gara mu abin nan, za mu haɗu da su in Allah yadda bayan sallah. Eh, za mu aiko da karatuttuka daga nan, daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu aiko da karatuttuka. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Kada waɗannan sufaye su ɓata mana lokaci, gara mu ci gaba da ibada. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika.